Wani yaro ne ina son shi, yana so na. To iyayena sun ce turo manyan shi a yi magana auren mu. To sai ya je yi magana, baban shi ya ce ba zai aure ni ba. Sai zo ya ɗauke ni muka je Katsina akan za mu je a yi muna aure. To muka ta zama ina yi mai magana aure, yana nuna min cewa in jira shi tunda shi ya ce in zo za mu je a yi muna aure. Daga nan har ciki ya shiga tsakaninmu wata ɗaya, ce a cire, na ce a'a, ba za a cire ba. Sai ya ce man meye dalili? Sai na ce saboda
Masu kallo, barkan mu haka. A hali yanzu muna a wannan ofishi namu na hukumar kare haƙƙin bil'adama da ke nan garin Gusau, jihar Zamfara. A hali yanzu muna tare da wata baiwar Allah wadda za mu so mu fara jin sunanta daga bakinta.
Sunana Amina.
Malama Amina, daga ina kika zo wannan ofishi?
Daga Katsina, amma ni 'yar Birnin Magaji ce.
Shekarunki nawa?
19.
Me ya faru kin ka zo a wannan ofishi na kare haƙƙin ɗan adam?
Na zo ne akan wani abu da ya faru da ni. Wani yaro ne ina son shi, yana so na. To iyayena sun ce turo manyan shi a yi magana auren mu. To sai ya je yi magana, baban shi ya ce ba zai aure ni ba. Sai zo ya ɗauke ni muka je Katsina akan za mu je a yi muna aure. To muka ta zama ina yi mai magana aure, yana nuna min cewa in jira shi tunda shi ya ce in zo za mu je a yi muna aure. Daga nan har ciki ya shiga tsakaninmu wata ɗaya, ce a cire, na ce a'a, ba za a cire ba. Sai ya ce man meye dalili? Sai na ce saboda idan na mutu banda abin da zan ce ma Allah na a garin zubar da ciki. Shine ya nuna min cewa ba abin da zai faru, in sa a raina haka, idan an cire za mu yi aure. Aka cire ciki, ba mu yi aure ba. To daga baya sai muka dan samu matsala da shi akan wayannan maganganun na aure da nake yi mai. Muka yi faɗa da shi har mutanen unguwa suka ji abin da ya haɗa mu. Aka kai mu wurin civil defense. Da aka kai mu can, mun kwana 4 a can ni da shi. Sai aka kira baban shi da babana, aka ce su zo ga abin da yake faruwa. Da babana gaskiya bai zo ba, sai ya turo yayana wanda ke auren mijin, wanda ke auren yayata, ya je ya zo ya karɓe ni. To da ya zo ya karɓe ni, to gaba ɗaya sai suka nuna min cewa su ba ta ni suke yi ba, kawai in koma gurin shi. Na yi yanda zan yi in ba su haƙuri, sun nuna min cewa ba haka ba. Sai na koma gurin shi, na ce mashi ya zo ya maida ni gidanmu. To shine sai ya muka ƙara zuwa can wurin. To da muka je can wurin shine sai aka kira baban shi, shi aka sallame shi ya tafi, ni kuma sai aka kulle ni kwana na 5 a can. Abinci ma ba na samu in ci.
Suwa sun ka nuna cewa ba ta take suke yi ba?
Su da tsakanin da 'yan uwana ne can da kuma babana. To babana gaskiya matsalan ma dai ba nashi ba ne, na 'yan uwana ne. Sannan idan ya nuna cewa ba za a yi man wani abu ba, za su ce ya ɗaure man gindi akan in je duk abin da zan yi in shine sai ya faɗa gaskiya. Amma ba daga bakin shi na ji ba, daga bakin wanda ya zo ya karɓe ni na ji.
Ok, to tun lokacin da an kai maganar auren ku, me ya hana aure tsakaninki da shiya?
Baban shi ne ya ce gaskiya shi ba zai yadda ɗan shi ya aure ni ba, domin da babana da shi ƙarfinsu ba ɗaya ba, babana talaka ne, don haka shi ba sa'an shi ba ne da ɗan shi zai aure 'yar shi. A can ma wurin civil defense haka ya faɗa.
To ke a lokacin da mahaifa ne sun kai nuna cewa ba su yadda ki aure shi ba, me yasa kin ka kibin ko uwa mahaifanki sun yi ƙoƙarin su faɗi miki wata magana akan abin da mahaifa ne sun ka ce?
Eh, sun yi faɗa min, amma gaskiya ni na riga a lokacin ni da shi muna son junanmu, kawai babu yanda za mu yi ne. Shine ya ban shawara akan idan mun je Katsina, sarkin Katsina zai ɗaura muna aure. Na tattara na bi shi.
To ganin cewa kin tattara kin bi shi, a lokacin da ya nemi ya harkar banza da kiya, me yasa baki nuna mai cewa Ki yarda da shi ba, ganin cewa ba bai aure ki ba?
Ito ya yaudare ni ne ta hanyar lemu da farin magani. Ya ban farin magani ba tare da na sani ba. Na ce mashi ina ciwon kai, shine sai ya zo min da wannan maganin, shi da abokin shi suka ban na sha. To ta nan ne wannan abun ya faru, kuma ta nan ne cikin ya shiga tsakanina da shi a lokacin da wannan abun ya faru.
To can inda aje ki, shin gidansu ne ko kuma ya abun?
Ba gidansu ba ne, gidan haya ne ya kama.
To gidan hayan ɗakin ke daban ko kuma ɗaki ne daban?
Ɗakin mu ɗaya.
To al'ada da kuma addini, ko in ce addini don shi a gaba, kasancewar ina tunanin ke musulma ce. A addini da kuma al'ada dukkaninsu ina ganin sun haramta kwana tsakanin mace da namiji, musamman ko da 'yan uwa ne, uwa ɗaya uba ɗaya. To ke ba ke tunanin wannan abun ba, kin ka yadda da wanda ba muharramin ki ba, kuma ba ɗan uwan ki ba, kuma ba wani abu tsakanin ku, ku rinka kwana ɗaki guda da shiya?
Ni musulma ce, amma kuma dalilin da ya sa na yi hakan domin muna neman mafita ne ni da shi akan za mu je mu yi aure. To kuma ni ban yadda da ya banni wani guri ba ya wuce ya tafiyan shi, kuma shi ma bai yadda da hakan ba. Shi yasa hakan ya faru.
To ganin cewa wannan abun ya faru, a da mahaifanki sun ka je sun ka an soke suna an soke ko kuma me ya kasance wurin an soke?
Ba su suka anso ni ba, kawai sun tura ni a anso ni, kuma sai waɗannan maganganun suke faruwa.
Eh, to wanda je kanan wai mijin yakki, shi da je bai karɓo ki wani ko koya?
Ya karɓo ni daga wurin 'yan civil defense ɗin.
To ya an kai bai gida da ke ba?
Bai kai ni gida ba, amma ya kai ni gidan shi. Daga can kuma ban san yadda suka yi ba, kawai ya zo ne, mun dan samu matsala da matan shi. Ya zo sai ya ce mun ga abin da mahaifina ya faɗa mishi, don haka an ce ya ban kuɗin mota duk inda zan je in je. Ya ɗauka kuɗin mota ya ban. Ni kuma sai na koma gurin wancan na ce ya zo ya maida ni gida.
Ok, daga ina ya baki kuɗin mota shi mijin mahaifi, wai mijin ƙaunarki, wai yakki, a ina ya ka zama?
Ma'aikaci ne, soja ne, yana zama a Yankara.
Ok, a nan Katsina yake?
Eh.
To da ya zo ya baki kuɗin, to da ke hukuma wancan abin ga me hana ki koma wurin mahaifanki?
Saboda na san irin abin da zan tsinta a gidanmu. Na kai tsawon wata 8 ba su ganni ba.
To yanzu ya zaki ce ga irin yanayin da kin ka samu kanki, musamman ga sauran 'ya'ya mata? A yawanci za ka ga cewa kila idan abu ya samu mutum, kila akwai abin da ya shafi kila mutum ya yi nadama da ya sani. Shin ko kin yi nadama da abin da ya sami?
Ƙwarai na yi nadama, kuma ina da na sani.
To wani kira zaki ga sauran mata matasa irin ki da ke tasowa na cewa san cewa wagga hulɗa da sun ka da ke a kin ka faɗa cikinta ba hulɗa ba ce mai bullewa?
To ina kira ga mata 'yan uwana, kar su taɓa yadda da wasu mazaje waɗanda za su zo suna yi masu daɗin baki. Ba komi ba ne abin da yasa suke yin haka, yaudara ne, kuma da sun samu abin da suke so za su guji yarinya.
Ok, to shi wannan yaro wanda kin ka aminta da shi har zai maki wanga abin, shin za ki koma wuri ne ko kuma me kika so yanzu ita wannan hukuma ta baki?
Ina son wannan hukuma mai taimakon mutane waɗanda ba su da ƙarfi, masu ƙaramin ƙarfi. Ina roƙonta da ta ɗaura min aure da shi. Kamar yadda ya lalata min rayuwa, yanzu ba kowa ba ne zai gani ya ce zai aure ni. Ba kaman garinmu da sun san komi, sun san me yake faruwa.
Masha Allah, muna godiya. A masu kallon mu, barkan mu da haka da sake saurare da mu a daidai wannan lokaci. A halin yanzu kuma na tare da shi shugaban wannan ƙungiya ta kare haƙƙin ɗan adam da ke jihar Zamfaran tarayyar Najeriya, wanda za mu so mu ji sunansa da kuma sunan wannan gagarumar ƙungiya tasu da ke faɗi tashi kullum na ganin cewa ta kare haƙƙin ɗan adam a wannan jiha tamu ta Zamfara.
Sunana Kwamar Salisu Umar, wanda mutanen Zamfara sun kai sani ɗan Sula Mastajan yau, kuma shugaban gamayyar ƙungiyoyi guda biyu masu zaman kansu a jihar Zamfara. Ta farko ita ce ƙungiyar nan mai suna Save the Common Man, ƙungiyar ceton marasa galihu ta jihar Zamfara, kuma muna tare da ita Human Rights Defender, kuma ni ne shugaban kare hakkin ɗan adam ƙungiya ta ƙasa da ƙasa reshen jihar Zamfara mai suna Human Rights Defender.
Kwamarat, gama a wannan ofishi mun tarar da wannan yarinya mai ƙananan shekaru, ta faɗi mana irin yanayi da sun ka samu kawunan su har ta kai su gabaran jiha.
Ba ma gari ba, jiha baki ɗai zuwa wata jiha. A matsayin ƙungiyar ku, wani ƙoƙari za ku yi na ganin cewa kun shiga cikin wannan lamari?
To, wannan na farko dai akwai sakaci na uwaye, saboda sai bango ya tsage sannan kiski zai samu wurin ɓoyewa. Na farko ina ma uwayen waɗannan yarinya cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana haihuwar ɗaya ba kara zube ake barin su ba, sakaci ne na mahaifan ita wannan yarinya farko, laihinsu ne. Na biyu, akwai shaidanci daga ainihin wannan yaro na ɗauke hankalin wannan yarinya da sunan aure ya kai ta jihar Katsina, kuma ya kama ɗaki yana amfani da ita da sunan aure. Wannan zalunci ne kuma yaudara ne. Insha Allahu za mu shiga bincike, duk da mun gayyato mahaifin ita yarinyar, ko muna neman lambar mahaifin ita shi yaron, shi kuma yaron da ake Katsina mun kira shi, muna so mu haɗa su wuri guda don mu tattauna mu ga menene mafita. Mafita ta farko, abinda an ka faɗi in gaskiya ne, ba mu ga dalilin da zai hana takura shi ba ya aure yarinyar nan don ya lalata rayuwarta. Wannan shine mafita ga tunaninmu.
To idan bayan ya aure ta kuma ya ci gaba da cutar da ita fa, ba ku tunanin wani abu zai biyo?
To wannan ya gyara ɓannata ne. Wanda duk ya ɗauki ɗiyan mutane daga garinsu ya kai ta wata jiha, daga jihar su ya kai ta wata jiha, ya yaudare ta da sunan aure har ya amfani, kaji ana magana cewa har ya sadu da ta yi ciki an zubar da cikin, kaga ya lalata ta. Yau wannan a ce an ɗaura aure, duniya ta san ya aure ta, ya sake ta koma bazawara, ni ina ganin ya yi sauƙi. Bisa ga haka muna so ya ci ɓannatai, ɓannar da ya ci abutai da gwalgwalon da ya ɓata ya gyara abinai. Idan an ka ce aure ne, duniya ta san ya aure ta, ya sake ta, kaga ta zan bazawara, ina ganin za a samu sauƙi. Kuma sai ya gane cewa sadda mutum ya ci hacin rance rihewa ta yake ranko, tunda shi ya ɓanna kuma an ce ya aure ta, kuma duniya ta san ya aure ta, kaga ya ci ɓanna tai, ya ci bashin mutane kuma ya ranka cikin rihewa tai. Wannan shine tunaninmu. Ka san kowane mutum yana abu gwargwadon fahimta tai.
Kamar yadda ka faɗa, iyaye suna taka muhimmiyar rawa. Wani kira za ka yi ga su iyaye na su tabbatar da cewa kiwon nan da Allah ba su sun kiwon nan kamar da ya dace ba a zuba?
Ai da ma akwai inda Allah subhanahu wataala ya ce manzon Allah ka yi tunatarwa, tunatarwa ba kowa ta ka unhwani ba sai mutumin da da imani. Kana akwai inda an ka ce mai ya Rasulullah fa iza zikiru la yaskarun, wanda ya karkace duk sanda zaka tunatar da shi bai ganewa. Muna kira ga waɗanda Allah ya ba rabo da imani su san cewa dole dukkan mu za mu mutu, kuma Allah zai muna hisabi. Ya yi wuta da aljanna ba sai mutu ba, yana nan madakata yana jiran mu. Da ka mutu za ka samu sakamako. Kana ɗiya da Allah ya ba mu bai ba mu su kara zube ba. Da auren da za a yi da kula da yare, wani malam mai littahi, ƙaramin littafin da mun kai karatu tun cikin ƙawa'idi, ba sallah kawai ya karantarwa ba, akwai hukunce-hukunce, akwai bayanai, akwai tauhidi. Malam mai littafi ya ce wala ya hillu an ya fa'ala fi'ilan hatta ya'lamu hukumar lafi. Babu yana halata gare kai dan adam kowa kake ka aikata kowane ran aiki matsayinka na musulmi sai ka san hukuncin Allah ciki ne ko hukunce hukuncen subhanahu wataala. An ka ce idan baka sani ba waya sala ulama, ka tambayi malamai ba yan ashararu ba. Wa yaqtadi lil mutabbi'ina li sunnatina nabina sallallahu alaihi wasallama, malaman nan masu bin sunnan Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. To ban ga dalilin mutum ya aure bai san hukunci aure ba. Mai yawancin mutane suna aure na balaga ko na girma ko in sauke buƙata ta ne kawai. Ba haka aka aure ba. Ka san hukunce hukuncen Allah tun daga auren har haihuwa har zama da yaran har kula da auren. Ba ka girma kawai kai aure ba, ko ka tara mata biyu ko uku, ba don haka aka aure ba. Kana mu sani Allah subhanahu ta'ala yana faɗa mana cewa ya ayyuhal lazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum. Yana faɗi gare mace ya ku masu imani ku yi da'a ga Allah, ku yi da'a ga manzo ne, ku mai da al'amuran ku zuwa ga subhanahu ta'ala. Yace idan kuna kwankwanto ko jaya kan duk wasu al'amura, fa in tanaza'tum min shay'in faruddu ila Allah wa rasulihi. Idan kuna kwankwanto kan wasu al'amura, ku mai da al'amuran ku ga Allah da manzon shi. Zalika hairun, wannan shi ya zama alheri, wa hasanu tawila, idan kuna son ku samu ƙarshen ƙwarai. Ashe duk abin da mutum ka son ya yi duniya yana son ƙarshe ya zama abin ƙwarai. Idan mutum ya zo ya fara harka a ƙarshe Allah ya haɗa shi da paralyze, ciwon sashi, akwai daɗi? Ko ya kashe gaba gare, ko ya sa ya zama makahu, akwai daɗi?
Idan ba mu kiyaye ba, duk Allah zai kama mu ta wannan hanya. Allah yana ce muna: "Wazarni faman yukazzibu bi hazal hadisi sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun." Ka bani da mai karyata zance na, yace da sannu zan mai talala, yana ganin yana da dubara, zan kai shi inda bai tunani in ya muce shi. Allah ya ce zai yi mutuwa walakanci, kuma kana gani a ranar lahira zan ƙyale shi ne? Allah ya ce wallahi inna kaidin matin. Dubara Allah ita an mai tsanin ƙarfi, ba mutumin da ya sai tsallake mata. Su sani akwai Allah, Allah na nan yana madakata. Mu shirya haɗo da Allah tun da wuri. Idan mutum na gyara ya gyara, in bai gyara laba sai ta yi.
A to, ganin cewa su iyaye a kayi kira gare su, to su kuma 'ya'yan wani kira za ka yi gare su? Ganin
An ce: "Ya ayyuhal lazina amanu adi'ullaha wa adi'ur rasula." Da'a ga Allah da manzo suna cikin da'a ga uwaye. Duk mutumin da bai da'a ga uwaye, to ya zama butulalle, bai da'a ga Allah da manzo ne. Saboda haka ina kira ga ainihin ɗiyan Zamfara ko ɗiyan duniya, ba mana Zamfara ga baki, su ji tsoron Allah, su sani uwa da uba da'a gare su dole ne, biya gare su dole ne, kangare musu kahirci ne kai tsaye. Saboda haka su guji kangare ma iyaye.